Abubuwa guda bakwai da ya kamata kai taka tsantsan da su domin gujewa kamuwa da mutuwar ɓarin jiki, ina nufin stroke. Abu na farko, lokacin da aka ce kana da hawan jini, ka kula sosai ka riƙa yin amfani da waɗansu magungunan da za su riƙa daidaita jininka, domin hawansa da yawa na janyo mutuwar ɓarin jiki. Lokacin da mutum ya kamu da ciwon suga, ana buƙatar ya yawaita amfani da maganin da zai riƙa balancing na sugansa, domin hawansa da yawa na janyo mutuwar ɓarin jiki. Lokacin da mummunan maiƙo ya taru a jikinka, ina nufin taruwar cholesterol, to ka kula domin taruwarsa yana sa mutuwar ɓarin jiki. Lokacin da kake shan taba sigari, ka riƙa yawan shanta da yawa, to na janyo mutuwar ɓarin jiki. Rashin motsa jiki na sawa a jikinka jini ba zai riƙa yin circulation yacce ya kamata ba, to hakan na janyo mutuwar ɓarin jiki. Rashin bin ƙa'idar shan magani, ka haɗe su lokaci ɗaya ka sha, na sawa jiki ya shiga mawuyacin hali, a sanadin haka a sami stroke, ina nufin mutuwar ɓarin jiki. Shaye-shayen kayan maye, ina nufin ƙwaya ko syrup da zai bugar da kai, na janyo mutuwar ɓarin jiki. Allah ka ba mu lafiya, ka inganta lafiyarmu, ka sa mu bar duniyan nan muna cikin ƙoshin lafiya.